Mutum mishi ya kamata tun yanzu ya nuna a Ramadan ina so zan hada izi 10 tun yanzu ka mai tanadi. Wallahi ka cuci kanka idan baka yi amfuluwa ta karatun Qur'ani ba tun yanzu a Ramadan. Ramadan ya zo baka yi amfuluwa ta karatun Qur'ani ba, wallahi ka yaudar kanka. Ya kamata mutum ya amfuluwa tun yanzu, a Ramadan zan haddace ne ko kuma zan sabki. Tun yanzu ya yi deciding, ma'ana ya yi decide tun daga nan, ya ce a ina so a Ramadan zan haddace izi 10 ko zan sauke Qur'ani. A tanadi na farko. Tanadi na biyu, mutum ya tanadi abin zai sadaka a cikin Ramadan. An taɓa manzo Allah wani aiki ya fiye ce sadaka cikin Ramadan. Sadaka cikin Ramadan tana da muhimmanci wallahi, domin duk wanda ya cirre mai azumi to yana samun ladan mai azumi. Yanzu da zan zo in ciyar da masu azumi yau mutum 70, to yana da ladan 71. Da zan ciyar da mai azumi uku, yana da lada huɗu. Ina da ladan wannan masu guda uku da na ba su abinci, kuma yana da ladana. Kaga ladan mutum nawa? Huɗu. Kaga yana da kyau ka mashi tanadi, ashe ka yi dibara. Nan ne ake economy a ƙaramin kallon economy ta lada. A yanzu wannan zamanin namu fitina ta yi yawa wallahi. Wata Ramadan guri ne wanda ya kamata mutum ya zo wallahi ya yi face-face da zanihin shi, ka ci gidan zanihin ka gaba ɗaya ka watsa su a ƙaramin kallon da sadaka. Amma yanzu akwai da daga cikin kasuwa yanzu su kuma lokacin arzikin su ne, jira suke yawa ce Ramadan ɗaya su sun arziki. Me kake nema? Kuma wallahi musulmi ka diba, idan watan Ramadan ya zo sukari ya ƙara. Me yasa sukari ke karewa? Kamfanin buga sukari ne ya lalace? An fasa bugo sukarin ne? A'a, wallahi musulmi na 'yan kasuwannin mu suke ƙara mishi kuɗi, saboda an san me a yanzu ne bayan Allah suke buƙatar shi. Dabino zai ƙara kuɗi. Dabino ruwan sama ne aka wasa? Dabino asarar shi aka yi ne? A saboda a azumi ne aka yi amfani da dabino, 'yan kasuwa ku ƙara dabino kuɗi. Abubuwa da yawa yanzu farashin sai na va, amma daga an ce Ramadan ya shigo, kuɗin su gaba ɗaya farashi zai tashi.
An san talaka zai a
Eh, kenan an san talaka zai. To wallahi ka sani kai, subhanallah, guri ne wanda ake buƙata kai tanadin alheri, kai kuma kana shibkawa bayan Allah tsiya. Na rantse muku da Allah, duk mutumin da ya ƙara wa duk ɗan kasuwar da ya ƙara wani abu kuɗi da ya tsananta wa bayan Allah wata Ramadan, wallahi sai Allah ya tsananta mishi. Wallahi alƙawali ne sai Allah ya tsananta maka, domin ba yadda za a yi bayan Allah su yi wuni da ishirwa da yunwa dan Allah. Ka dibi al'umma ga wani yana ta birgima ana watsa mishi ruwa kawai dan Allah, dan Allah, kai kuma rashin ibada da sai ka kara mishi abin kuɗi, wallahi ba ka gama da duniya lahiya. Da haka ashe dama ta farko da ya kamata ɗan kasuwa su amfani da ita, ɗan kasuwa, ina kira da 'yan kasuwanninmu, wannan dama ta shiga aljanna. Ya kai abokina, ya kai Alhaji, watan Ramadan ɗin nan dama ce ta ka shiga aljanna. Kada ka yi wasa da wannan dama Alhaji. Sukari in ka saro shi a kilo misali 80 80, Alhaji, Allah baka bule ka Alhaji, rage mashi kuɗi sai dawa talakawa 70 ko 65 biyar Alhaji, da niyya Allah tausaya maka saboda ka tausaya bayan Allah Alhaji. In ana sayar da biyu kaza Alhaji, in ma da tsada ake sara muku Alhaji, kai me zai hana saboda samun rahamar Allah, Allah sa ka aljanna? Baka so Allah ya daga cikin 'yan aljanna ne? Baka so Allah ya kai ka daga wuta ya kai ka aljanna? Baka so Allah maka rahama? To wallahi matakar duk mutumin da ya tausaya bayan Allah wata Ramadan, na rantse maka da Allah sai Allah ya tausaya mishi ya kai shi aljanna. Da haka ya kai Alhaji ko ya kai hajiya, ya wannan dama ta samu kai tanadi ga watan Ramadan tun yanzu. Ni a matsayin ɗan kasuwa mai shago, in ce wai a cikin shago na in diba wani abu in ce me zan rage ma kuɗi a watan Ramadan, saboda kawai zan rage a kaza kuɗi ne saboda in samu rahamar Allah. Ɗan kasuwa ka diba a cikin shagonka, mai tumatum ka diba, mai sai da albasa ka diba, mai sukari ya duba, mai sai da citta ya diba, mai sai da shinkafa ya diba, mai sai da dabino ya diba, mai sai da shayi ya diba, kowa ya diba cikin harkokin kasuwanci shi aka maka Allahu ya ga menene zai rage wa farashi saboda bayan Allah su more su saya a arha a watan Ramadan, saboda shi ma Allah tausaya mishi kashi aljanna.
Shi ma ƙarar shi.
Wannan shi abin da ya kamata. Kuma na rantse maka da Allah, ya kai ɗan kasuwa, ya kai mai sarawa mutane kaya, idan ka rage wa wani abu farashi saboda tausayawa bayan Allah, na rantse maka da Allah, Allah sai ya ɗaga ka, Allah sai ya ƙara maka arziki fiye da yadda za ka ci ribar da in ka tsananta al'umma. Allah zai wallahi duk mutumin da ya tausaya wa bayan Allah ya rage musu farashi a cikin Ramadan, wallahi zai ga yadda Allah zai ta mishi buɗi bayan Ramadan. Allah zai taka maka buɗi afwajan. Ya kuma sai da biredi, bayan Allah ne suke azumi, Sun wani da yawa, ku rage mashi farashi da niyyar cewa kai tanadi, ni mai otal kaza zan rage biredi daga 40 zan kai 35, kawai nema nake Allah nema ya ji tausayi na yadda ne tausayin bayan Allah, Allah kai ni aljanna. Da haka wannan shine kilaluwa, shine tanadin da ya kamata da talaka da ɗan kasuwa da alhaji da mai sari da kowa ya yi. Kai ma talaka, yi ƙoƙari da Allah a yanzu, i asusu, ka tara ko da jika guda ce ko jika 5, ka sai da bino ka ajiye tun yanzu. In azumi ya zo, ka kai masallaci da bino. Duk wanda ci da bino na kana da ladan shi, wallahi. Duk wanda zai ci ɓarin da bino ko da rabi ne, kana da ladan shi na azumin nan da ya na wannan wunin.
Sabilin dabino.